To ya za a bar wasu tsiraru suna zuwa suna wahalar da 'yan Najeriya? Ya kamata a ce sanatocinmu da 'yan majalisarmu su duba Allah, su duba halin da al'umma suke ciki, su duba halin da 'yan kasuwa muke ciki. Ɗan kasuwa yanzu ta kai ta kawo, mai jarin tirela ɗaya koma ƙwaya 50, mai jarin tirela 10 ya koma tirela ɗaya ko rabin tirela. Haka za mu zauna a ci gaba da wannan tafiyar biri a yashi? Magana ake in ban da ma jajircewar su 'yan kasuwanmu irin su Alhaji Ibrahim Ɗanyaro, irin su Alhaji Salisu Sambado, irin su Alhaji Abdullahi Ɗan Gwaggola, irin su Malam Hamisu Rabiu, ina tabbatar ma da kasuwan ma an ce mutum ya zo ya siya kaya ba zai iya siya ba, saboda me? Sun riƙe farashin.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Da farko sunana Ilyasu Koki, shugaban 'yan midiya na gidan Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, kuma ɗan kasuwa, tsohon odita a kasuwar Singa, kuma tsohon PRO na ƙungiyar kasuwa.
To me ke tafe da kai wannan fili a yau?
Abin da yake tafe da ni, na zo ne akan maganar ƙungiya sabuwa ta 'yan kasuwar Singa, ƙungiyar Simda, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Junaidu Muhammad Zakari. Wannan bawan Allah a gaskiya sai dai mu ce Allah saka masa da gidan aljanna, domin a wannan ɗan taƙin kwana 2 da suka wuce ya kira mu ya ce a je a nemo masa iyaye na marayu da kuma su kansa marayun, a zo a taimaka musu duba da yanayi da ake ciki, wanda a tarihin ƙungiya a kasuwanni ma na jihar Kano ni ban taɓa ganin inda ake wannan ba. Taliya ce katan ɗaya za a ba shi maraya da indomi katan ɗaya da naira 5,000 kuɗin cefane. Wannan ya kamata duk ƙungiyoyin da suke faɗin jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya su yi koyi da wannan ƙungiya ta Simda ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammad Junaidu Muhammad Zakari. Ba don komai ba, a gaskiya daga zuwansa ni abin ma da yake daɗa ban mamaki, daga zuwan shi wannan bawan Allah aka je aka ce a fara min maganar motar kashe gobara. Ƙungiyar mu ta Simda motar tana nan a ofishin kwana-kwana. A yanzu da zan wuce da zan tonan Freedom sai da na ganta, wanda ina alfahari da wannan a ce ƙungiya ta ce ta kasuwa ta fito da wani abu wanda in ba gwamnati ba, ba kowa ke iya siyan motar kwana-kwana ba in ba irin kamfanin da nan ba. Amma yau kasuwar Singa an tabbatar mana da wannan mota ta kashe gobara. Bayan wannan aka ce a je a gini a cikin kasuwar inda za ka shigo daga Ado Bayero Road, farkon shigowa kasuwar, a yi gini, a yi ofishin kwana-kwana a gurin, a yi ofishin security sama, kuma a yi asibiti, wato ɗan ƙarami na shaka tafi ɗakin shan magani kenan, domin al'ummar kasuwar Singa. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Irin wannan shugabanci muke nema. Kaga Alhaji Junaidu ya yi koyi da mai girma injiniya Dakta Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma injiniya Abba Kabir. Ba don komai ba, shi kansa injiniya Abba Kabir yana ƙoƙari a jihar Kano. Wannan ƙungiya an kafa ta ne a ƙarƙashin jagoranci na iyaye na wannan kasuwa, irin su Alhaji Salisu Sambajo, irin su Alhaji Muhammad Adakawa, irin su Alhaji Sani Isa, irin su Alhaji Ibrahim Ɗanyaru, ga irin su Malam Hamisu Rabiu. Wannan mutane ne suka haɗu da manyan-manyan jigajiganmu na kasuwa suka kafa wannan ƙungiyar. Daga zuwanta a shekara 40 ba a taɓa samun ƙungiya wacce take ƙoƙari wajen ciyar da kasuwar irin wannan ƙungiya ta Simda ba.
Amma me kuka sa a gaba, me ake so a cimma da ita wannan ƙungiya da kuka fara waɗannan ayyuka da za a ce ne?
Abin da muke so mu cimma da wannan ƙungiya, yaya za a yi 'yan kasuwa, irin halin da 'yan kasuwa suke ciki yanzu kana gani ba, 'yan kasuwa durƙushewa muke yanzu. Saboda me? Har hawar farashi. Wannan harhawar farashin ya kawo ɗan kasuwa yanzu ba shi da abin tacewa. Me ya jawo haka? Tashin dala. In har gwamnatin tarayya ba za ta rusa farashin dala ba, to sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba abin da zai karya a kasuwa. A daina kanawa 'yan kasuwa ana cewa su suke tashin kayayyaki. Yanzu ba dala ta karye ba, da dala ta karye wanda kamfani ne ya fito ya ce gashi yayi rage? Babu shi. Ba wani kamfani da ya rage a ƙasar nan. Amma kullum sai a ce ɗan kasuwa ne yake ɗauka yake ƙara kaya farashi.
Wai magana da ake tun da ku 'yan kasuwa ko ke da kuɗaɗen a hannun ku tsaba su da ku irin waɗannan ayyuka na gina ko kuma siyan motocin kwana-kwana, wasu na ganin gara ku zabge farashin kayayyakin ku Kariyar saboda samu talakawa na ƙasa su samu su siya su amfana.
To ya gwamnati bata rage farashi ba, ƙungiya za ta iya rage farashi? Magana ake ta gwamnatin tarayya a sa a buɗe boda. Duk mutumin da aka ba kuɗi aka ce gashi an ba shi jari a lokacin baya don ya je tabbatar da kamfaninsa na shinkafa yana aiki ana rangwanta al'umma, ka gaya mun wanda yake aikin 100% yanzu wanda yake rage wa mutane kuɗi. A karɓe wannan kuɗaɗen, a karɓe wannan kuɗaɗen daga hannun masu kamfanin shinkafa in dai ana so a ci gaba a buɗe boda.
Amma ba ka gani a karɓe shi kenan su ma sun rushe kenan, ƙara koma gidan jiya za a yi ko sama da haka ma?
Su mutum nawa suka rusa? Mutum nawa waɗannan masu kamfanin suka rusa a ƙasar nan? Magana ake ta a buɗe boda. Abin da ake sayar da Thailand ɗin nan a kasuwar duniya a Thailand naira dubu dala 35. In ka buga gaba ɗaya ba za ta zo nan a naira 50,000 ba. Magana ake a buɗe boda a shigo da abinci, abincin da muka rasa giɓinsa. Lalle ya zama wajibi gwamnatin tarayya ta duba abin da muke faɗi. Mun rasa gurbi na gibi na abinci a Najeriya. To a buɗe boda mun a shigo da adadin abin da muke nema. In ya so idan damuna ta zo a haɗa da namu na gida. Wallahi azima in ba a buɗe wannan boda ba, ba wani abu da zai canza.
Magana ake da tun a wacce gwamnati da ta gabata aka yi wannan tsari domin a ga ita Najeriya da 'yan kasuwa da manoman sun tsaya da kafafunsu, an riƙa noma abin da za a ci, aka ba da tallafi da sauransu domin a bunƙasa noman shinkafa. Kana gani idan aka buɗe boda duk wannan ƙuduri ko kuma wannan babbar tafiya da aka ɗauko na cimma wannan buri zai rushe kenan a koma baya?
Ai ba wani ba da za mu koma, ci gaba ma za mu. Wanne irin ci gaba muka samu yanzu daga cewa an rufe boda a ƙasar Najeriya? 'Yan kasuwan muna da 'yan kasuwa yanzu na kama ma sunayen sun aka ba su lasin za su tafi su yi odar abinci a ko ina ne a ƙasar duniya. Muna da Alhaji Abdullahi Dan Gongola, muna da Alhaji Munzali Mazaf, muna da Alhaji Salisu Sambadu, mu muke da su Ali Balarabe, su Malam Hamisu Rabiu. Dukkan waɗannan mutanen na tabbatar ma aka buɗe ba wanda ba zai odar jirgin ruwa ba na shinkafa ko taliya ko mai. To ya za a bar wasu tsiraru suna zuwa suna wahalar da 'yan Najeriya? Ya kamata a ce sanatocinmu da 'yan majalisarmu su duba Allah, su duba halin da al'umma suke ciki, su duba halin da 'yan kasuwa muke ciki. Ɗan kasuwa yanzu ta kai ta kawo mai jarin tirela ɗaya koma ƙwaya 50, mai jarin tirela 10 ya koma tirela ɗaya ko rabin tirela. Haka za mu zauna a ci gaba da wannan tafiyar biri a yashi. Magana ake in ban da ma jajircewar su 'yan kasuwanmu irin su Alhaji Ibrahim Ɗanyaro, irin su Alhaji Salisu Sambado, irin su Alhaji Abdullahi Ɗan Gongola, irin su Malam Hamisu Rabiu, ina tabbatar ma da kasuwan ma an ce mutum ya zo ya siya kaya ba zai iya siya ba, saboda me? Sun riƙe farashin. Menene riƙe farashi? Farashin ya ki ɗagawa. Kamfanin nan kullum a ƙare-ƙare suke, ajiye ejen suke a kusa da rumfarka ko kuma ma in ce a cikin rumfarka. Kullum magana ƙarin yau daban na gobe daban, haka fa masu kamfanin nan suke mana.
Yawancin da akwai dalilin da yasa aka rufe wasu bodojin aka hana shigo da kayayyaki. Me yasa su waɗannan jigajigan 'yan kasuwa ba za su haɗa kansu a ƙila su tunkari wannan matsala a gwamnatance, su je da kansu su kai wannan ƙorafi nasu na ba su dama su ci gaba da shigo da kayayyaki ba?
Amfanin shigo da wannan ƙungiyar kenan ta SIMDA ƙarƙashin jagorancin Ali Muhammad Junaidu Muhammad Zakari, wanda shi Ali Junaidu yana ƙoƙari ya ga ya haɗo kan manyan kasuwan nan, kuma alhamdulillah suna ba shi goyon baya domin a je a tunkari duk wani wanda yake da iko a ƙasar nan domin a gaya gwamnati gaskiya. Ba za mu yarda a ci gaba da irin wannan tafiyar buri a yashi, talakan Najeriya ana shan wahala kuma mu 'yan kasuwa ana ɗora mana ana cewa mu muke ƙara farashi ba. Wannan ba zai yi ba. Magana ake 'yan kasuwan ba sa ƙara farashi. Magana ake idan kamfani ya rage ɗan kasuwa zai rage. Su masu kamfanin su ji tsoron Allah, su zo su faɗa. Tun fa da ake wannan dambarwar ba wani mai kamfani da ya taɓa shigowa ya ce ga inda matsala take, saboda me? Su ne da matsalar. Shi yasa Alhaji Junaidu Muhammad Zakari yana nan yana ƙoƙari, duk da dai masu arzikin mu irin su Alhaji Salisu Sambaju, irin su Alhaji Muhammad Adakawa, ga irin su Alhaji Ibrahim Dan Yaro, yawanci suna umara. Amma bayan sallah za a zauna da shi kansa mai girma injiniya da Abba Kabir domin me ya shige mana gaba, a tafi a gana da shugaban ƙasa da 'yan kasuwa a samo bakin zaren domin talaka su fita daga cikin halin da muke ciki.
Menene saƙonka na ƙarshe ga al'umma?
Saƙona na ƙarshe ga al'umma musamman na kasuwar Singa, su ƙara haƙuri duk da sun ji ana ta rabon kayan abinci, taliya katan ɗaya, indomi katan ɗaya da naira 5,000 ga marayu. To wannan abun za a ci gaba da izinin Allah bayan sallah, domin Ali Junaidu ya yi ƙoƙari ya gani an tallafa wa marayu ƙanana. Wallahi abun tausayi, akwai wanda na gani ni kaina sai da ne hawaye saboda tausayi.
Ya kamata a ce masu kuɗi su ci gaba da taimakon wannan ƙungiya na kasuwanmu na Singa domin a ci gaba da tallafawa ƙanana irin su Ali Ibrahim Ɗan Yaro sun ba da tallafi, irin su Ali Sani sun ba da, irin su Ɗan Gwaggora, irin su Malam Yusuf Fantiya, ga su nan daban, irin su Ali Sani Isa su Adakawa, duk sun ba da gudunmawa. To wannan ƙungiya ba ta fito bane domin ta yi wani adawa da wani, a'a, magana ake duk wani ɗan ƙungiya da yake kasuwar Singa ya zo ya narke, ya zo ya bi wannan ƙungiya ta Singa domin a gudu tare mu tsira tare.